Sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mu mai suna Na marubuciya Maman Khadija, wanda ni Zainab Umar nake karanto muku.
Alƙibla.
Ku cigaba da danna mana subscribe tare da ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi.
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya wanda mace za ta yi amfani da shi ko da sau uku ne. Matuƙar kika yi amfani da shi, to babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ki ba. Amma don Allah ki ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki yi amfani da wannan maganin. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, kar ki yi amfani da shi. Sirrin shi ne baƙar shu'uma, shi ne za ki shafa ƙirji da mara ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, amma don Allah ku ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki sake ki yi amfani da shi domin za ki cutar da ita ne. Idan har mace ta yi amfani da wannan sirrin, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci a gun mijinta. Please, duk wanda ta san ta shirya, to ta biyo ni ta wannan lambar waya, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan har kin san baki shirya ba, to ki bari ki tara kuɗinki.
A shirin da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji hankalin Mama ya kwanta yayin da ta ji dariyar Khadija a cikin ɗakin Ahmad. Hankalinta ya kwanta, ta cigaba da aikin gabanta. Yanzu sabida Allah Saratu, da hankalinki da komai kika yadda ayi ma yarinya ƙarama kamar Khadija aure? Aure fa ba wasa ba ne wallahi. Ko da ake ganin Ahmad yaro ne, kina tunanin bazai zalunta miki yarinya ba? Sannan kuma ma me na ciki ya ci balle ya bama na waje? Na rasa me kuka gani a cikin su wallahi. Laminde kenan. Kin san shi aure lokaci ne, kuma bai wuce lokacin shi. Ni kam ina farin ciki da auren Khadija, kuma zan cigaba da mata addu'a har ƙarshen rayuwarta a gidan mijinta. Maman Khadija ta faɗi cikin ƙin yarda da maganar Laminde. Ranar Juma'a cikin yardar Allah aka ɗaura auren Ahmad Ibrahim tare da Khadija Mamuda akan sadaki ₦30,000 lakadan ba ajalan ba. Sosai ake taya su murna tare da yi musu fatan alkhairi kasancewar su maza a ɓangaren ɗaurin aure. Amma a ɓangaren gidajen biyu, cikin gida ko ina a shaƙe yake da mutane, sai dai da alama yawancin su gulma ce kawai ta kai su, sabida yadda ake ta nanata maganar Khadija tayi ƙanƙanta da aure sosai. Duk da shima a ɓangaren Ahmad ɗin akwai masu cewa baza su iya bawa yaro ƙarami kamar Ahmad auren ɗiyar su ba. Yaron da ko 17 bai isa ba, ko secondary school bai kammala ba yana final year. Cikin kwanciyar hankali taro ya tashi, sai dai an bar amarya Khadija a cikin gidan iyayenta domin ba a gama gyaran inda za su zauna ba. Bayan kwana 2 da ɗaurin aure, sabon uniform ya siya mata masu girma waƴanda suka wadaci jikinta sosai, sannan tare da mahaifinta suka tafi a inda yayi wa shugaban makarantar bayanin cewa yanzu tana da aure, sabida haka a taya su riƙon martabar auren. Amma dai Malam Mamuda, me ya ja maka da zaka yi ma yarinyar ƙarama kamar Khadija aure yanzu? Yarinyar da ko hankalin kanta bata gama mallaka ba, cewar shugaban makarantar. Malam kenan, to ai wannan ba wani abin damuwa ba ne, sabida Khadija ta shiga shekara ta 10, kaga kenan ta isa aure, kuma karatun ta ba tsayawa zai yi ba. Sannan na san tunda niyyar taimakon wanda ya aure ta na yi, to tabbas Allah ba zai taɓa bar min ita ta wulaƙanta ba. Haka ne Malam Mamuda, to Allah ya sanya alkhairi. Amin, ya ce. Ko da ya dawo makaranta bai tadda maman shi a gida ba, sai dai Aminu da ke wasa a ƙofar gida. A gajiye ya shiga gidan, ruwa kawai ya watsa, sannan ya haye gado, ko bacci bai nema ba sabida gajiyar da ya kwaso. Cikin barci ya ji muryarta tana kiran shi, a hankali ya buɗe idanun shi ya ɗauke su akan nata.
Tana zaune a gefen shi da littafin ta a hannu, fuskar ta babu kwalliya, don haka sai tayi wani fayau da ita. Gyara kwanciyar shi yayi kamin ya ce, "Khadija, menene?" Cikin sanyin murya tace, "Ya Ahmad, ka tashi kai min wannan aikin homework, gobe malamin zai amsa, ni kuma ban iya ba." Sai da ya je ya wanko bakin shi da fuskar shi sannan ya dawo ɗakin yana kallon ta ya ce, "Baki ga Aminu a waje ba?" Tace, "Yana gidan mu, tun ɗazu ya je can, wasa suke yi da su Hafsat." Littafin ya amsa ya duba, sai da yayi mata aikin sannan ya ajiye littafin yana kallon ta ya ce, "Ƙanwata, kwana biyu ban ganki ba, ina kika tafi?" Turo baki tayi tare da cewa, "Eh, ai kai ne kace in daina fita ko ina in dai ba makaranta zan je ba. Yanzu ma sai da na tambayi Aminu ya ce min kana gida, shine sai na gaya ma mama sai tace in zo." Kuma matsawa yayi jikinta, shi kanshi bai san lokacin da yayi hakan ba. Rungumo ta yayi jikin shi har wata ajiyar zuciya ya sauke jin bata ƙwace jikinta ba. Abu yake yi tamkar wani babba, yana jin wani magic yana yawo a duk ilahirin. Sunsunar wuyanta ya fara, ita kuma tana zillewa, sai dai ta kasa magana kuma ta kasa hana shi abin da yake yi, ƙirjinta sai bugawa yake kamar zai yiwo waje. Muryar shi a shaƙe ya ce, "Me yasa baki hana ni taɓa jikinki ba, Khadija?" Muryar ta na rawa, jikinta na tsuma tace, "Ai mama tace idan ka taɓa ni kada in gaya ma kowa kuma kada in hana ka sabida an yi mana aure wai." Mamakin wayon Khadija yayi kamin yayi wa Allah godiya da yasa iyayen matar tashi masu fahimta ne. A hankali ya maida ta ƙasa, shi kuma yana ƙasa ya ce, "Bari muyi hira ko?" Ita dai shiru tayi tana kallon shi bata yi magana ba. A hankali ya fara lasar leɓɓanta tare da saman idanunta zuwa wuyanta da bayan kunnenta. Cikin ƙanƙanin lokaci Ahmad ya ruɗe akan ƙaramar yarinya da soyayyar shi, wanda shi kanshi bai san ya iya yin hakan ba sai yanzu da yake gwadawa. Sai da yaji ya samu wata irin nutsuwa wanda bai taɓa tunanin ana samu ba sannan ya ƙyale ta, sai a lokacin ya lura da hawayen da ke idanunta. Kwanciya yayi a gefenta tare da rungume cikin muryar lallashi ya ce, "Menene?" "Zafi suke yi min, yaya." Harshen shi yasa yana lashe mata har zuwa wani lokaci sannan ya ƙyale ta, da kanshi ya maida mata rigarta sannan ya lulluɓe ta da bargon shi. Ganin tana rufe idanunta alamun bacci zata yi yasa shi yin murmushi. Kamar abin da ke jikin shi ta kama shi sosai, kamar abin da ke jikin shi ta kama shi sosai ganin abin da ya fitar. Wata rigar shi da ya cire ya ɗauka ya goge jikin shi tsaf sannan ya nufi waje domin wanka. Sabida Ahmad dama ƙyanƙyamin tsiya ne da shi sosai, shiyasa yake da tsafta kamar wata mace. Sai da ya fito wankan sannan ya lura da maman shi da ke zaune tana tsintar wake, da alama ta jima da dawowa sabida ya daɗe a cikin bathroom yana ƙyale-ƙyale. Wata irin kunya ce ta kama shi, haka ya je yayi mata sannu da dawowa kamin ya ce, "Ban san kin dawo ba, mama." Ita kanta kunyar take ji, shiyasa ta kasa magana tayi mai banza. Sun jima cikin yin shiru sannan tace, "Ya jarabawar taku?" "Alhamdulillahi mama, komai yana zuwa da sauƙi sosai." Kaje ka nemi masu ginin can babana su zo su gama ginin nan don Allah, na ga abin yana nema ya zama shiririta alhalin an gama haɗa musu komai na aiki. Yace mata, "Ɗazu da zan dawo makaranta na gan shi, ce min yayi matar shi ce aka kwantar asibiti amma an sallame ta ɗazu, don haka gobe suna nan zuwa." To madalla, Allah ya kaimu. Yau baza ka je wurin ɗinkin ba ne? Shiru yayi mata, ita ma sai ta ƙyale shi ganin baya son maganar, ya ce, "Me za a dafa, mama?" Tace, "Faten wake da doya za a yi tunda dare ne." Tana zaune shi kuma yana aikin girkin shi, ganin yamma tayi sosai yasa maman ta fakaici idon shi ta shige ɗakin shi. Kwance ta ganta tana ta bacci abinta, fuskar ta harda busassun hawaye. Ganin akwai kaya jikinta yasa hankalin ta ya ɗan kwanta ganin ba abin da take tunani ba ne. Ita dai fatan ta Allah ya sa ba kusantar ta yayi ba. Khadija, Khadija! Miƙa tayi kamin ta buɗe idanunta tana kallon shi. Murmushi yayi mata kamin ya ce, "Ashe kin iya baccin yamma ko?" Murmushi ita ma tayi bata ce komai ba. Yace, "To tashi kiyi sallah, idan mun ci abinci sai in raka ki gida ko?"
Tace to yaya. Tsarki kawai tayi tare da ɗauro alwala saboda ita bata ji daɗin da wani abu zai fitar mata ba. Ɗakin maman ta nufa da hijabin ta a hannu. Sai da tayi sallah sannan ta gaida maman. Babu wata kunya tsakanin su, amma fa Khadija ta ƙosa ta koma gida ta gaya mamanta abin da Ahmad ɗin yayi mata. Mama ce ta kalle shi tare da cewa, Ahmad, ka zo ka raka ta gida kada su ji shirun yayi yawa. Ta bari to na dawo daga masallaci. Idan munyi sallar isha'i sai mama sai na raka ta. Yana fita mama ta ɗauko wasu garukan magani kala biyu tare da madarar ruwa, ta juye su cikin kofi ta miƙa wa Khadija tare da cewa, gashi idan kin ci abinci sai ki shanye wannan. Ita kuma wannan zuma ce da dabino, sai ki tafi da su gida ki dinga amfani da su, kinji? Khadija ta ɗaga kai alamar to. Sai wajen 9 na dare ya shigo gidan. Tana ganin shi ta ɗauki hijabin ta tare da ɗaukar littafin ta tayi ma maman sai da safe. A jere suke tafiya yayin da yake riƙe da ledar zumar da maman ta bata, babu mai cewa ɗan uwan shi ƙala saboda yadda take jin kunyar shi sosai. To shima a nashi ɓangaren haka take, sai dai yana cike da shauƙin abin da ya ji ɗazu. Dan yanzu jin shi yake tamkar a sama. Tare suka shiga gidan da sallama, sai da ya leƙa ɗakin ya gaida maman su da Malam Mamuda, sannan yayi musu sallama ya wuce gida. Kadda ka kwanta babana, zo muyi magana tukunna ni da kai. To mama, in watso ruwa mana sai na zo. A'a, ai yanzu zaka ci maganar ba mai tsawo ba. Ɗazu kai ne ka kira Khadija ko kuwa zuwa tayi da kanta? A'a mama, ba kiranta na yi ba, maman su ce ta turo ta wajena na koya mata assignment. To dan Allah babana ka riƙe duk wata sha'awa taka har ta tare, kaji? Kaga dai idan tana gidan su komai kai mata babu sirri ciki. Kuma na san domin a fita haƙƙin ka shiyasa mamanta ta turo gurin ka. Dan Allah ka riƙe zalamar ka har sai ta tare, kaji na gaya maka ko? Cikin matsananciyar jin kunya ya bar ɗakin yana jin kamar ƙasa ta tsage ya shige, domin gaskiya yau ya ji kunya sosai. Duk da cewa akwai shaƙuwa mai tarin yawa tsakanin su, amma fa wannan ɓangaren daban yake. Kwanciya yayi a gadon shi tare da lumshe idanun shi. Khadijan shi kawai yake hangowa suna gudanar da romance. Mama, mama, kai inna lillahi, haba Khadija, kije ki kwanta mana, wallahi duk na gaji, ga jikina da ke min ciwo. Muje ɗakin naku, gani nan zuwa, menene kike ta kira na? Mama, ki sa min magani a nan, ciwo kawai suke yi, ya Ahmad ne kawai daga assignment ya kama sai matse min su yake yi. Har kuka na yi amma bai daina ba. Ta ƙarasa maganar kamar zata saki ihu saboda har lokacin sun ƙi koma mata yadda ta saba. Saurin rufe mata baki tayi kamin ta waiga taga sauran yaran barci suke yi, tace mata, haba Khadija, Ahmad fa ya zama mijinki, ba na ce kada ki gaya ma kowa ba duk abin da ya miki? Mama, ai ban faɗa wa kowa ba sai ke, ni dai ki shafa min magani, wallahi zafi nake. Ƙoƙarin cire rigarta take yi, maman ta riƙe ta tana kallon wauta irin ta Khadija, sannan tace, ni ba sai kin buɗe min ba, ki bari a hankali zaki daina jin zafin idan kika saba. Da ƙyar ta lallashe ta har tayi barci sannan ta bar ɗakin. Cikin ranta take cewa, tab, yanzu da ba'a mallaka mishi ita ba ƙila ita zai fara lalatawa. Allah ya tsare, ya tsare duk wasu ƴaƴa mata ƙanana da manya, domin su masu rauni ne. Cikin sati 2 kacal aka kammala gyaran inda su Ahmad za su zauna. Anyi fenti da duk wani abu da ya kamata. Iyayenta suka zo suka yi mata jere da duk wani abu da ake ma amarya. Komai ya ji, domin mahaifinta ba ƙaramin bajinta yayi mata ba, domin komai na kayan sai ka zata na wata babbar budurwa ce, sai dai na Khadija ƙwaila ne, matar ya Ahmad. A ɓangaren Ahmad kuwa jarabawar fita ce ta taso shi gaba. Gaba ɗaya bashi da wani sukuni, fatan shi kawai su gama lafiya ya samu sakamako mai kyau. A ɓangaren maman Ahmad kuwa ta gama cika ɗakin ajiye-ajiyen su da duk wasu nau'i na kayan abinci, kama daga kan shinkafa, masara, dawa, gero, wake da dai sauran kayan Masarufi, sannan kuma har da kayan tea sabida zuwan amarya. Ita tayi ma amarya ɗin ɗinkuna kala-kala kala-kala har bakwai, tayi ma ango kala biyar. Gaskiya maman Ahmad ba ƙaramin namijin ƙoƙari tayi ba kawai don ta kare ɗanta daga faɗawa halaka. Komai da ya kamata tayi domin samun kwanciyar hankalinta da na yaranta tana ƙoƙarin yi shi. Ranar Asabar Malam Mahmud da matar shi suka rako ɗiyarsu gidan mijinta cikin mutunci da girmamawa. Har suka gama abinda za su yi suka wuce, Ahmad bai dawo ba, hasali ma bai san cewa ranar za a kawo ta ba. Sai wajen 9:30 sannan ya shigo gidan. Ganin an kunna fitila a ɗakin amarya ya sa shi mamaki, don haka ɗakin mahaifiyar shi ya nufa kai tsaye. Tana ganin shi tace, "Haba babana, shine sai yanzu zaka dawo? Har Aminu na sa ya nemo min kai, ya ce bai ganka ba." Kiyi haƙuri, gaisuwar baban Adam naje, kin san unguwar da nisa. Allah sarki, to ya ga Khadija can ɗazu babanka ya kawo ta, ina fatan baza ka bani kunya ba. Babana, Khadija amana ce a gare ka, don Allah kada ka ba da ni babana. Ka kula da yarinyar nan ko don halaccin iyayenta gare mu. Na san baka da matsala babana, tuni ne dai nake maka. Allah yayi muku albarka, ya baku zaman lafiya, ya kore sharrin shaiɗanu a zaman ku, ya baku zuri'a masu albarka. Sannan ka bi musu yarinya a hankali domin babu abin da ta sani na rayuwa. Ban san iyakar wayon ka ba a wannan ɓangaren, sabida haka idan ka bi komai a hankali to tabbas komai zai zamo maka da sauƙi. Duk abin da kaga ya shige maka duhu ka gaya min, domin duk duniya baka da kamata, kaji ko? Jikin shi yayi sanyi sosai, a haka yayi mata addu'a tare da godiya, sannan ya tashi ya nufi ɗakin matar shi Khadija, yayin da zuciyar shi ta tsananta. To bari mu ji su waye asalin Ahmad da kuma Khadija. Ibrahim haifaffen garin Tsiranci ne cikin jihar Katsina. Malam Amadu shine mahaifin shi. Malam Adamu Bafulatani ne irin na sosai ɗin nan, yana da mata guda biyu. Hari itace uwar gidan shi, sai kuma Hansatu itace amarya. Hari irin matan nan ne masu shegen kishin masifan nan. Sam bata da mutunci akan kishiyarta Hansatu. Da daɗi babu daɗi haka Hansatu tayi ta zaman haƙuri cikin wannan gida har Allah ya fara bata haihuwa. Sai dai duk cikin da ta ɗauke bai wuce wata 7 yake lalacewa ba. A haka a haka sai da tayi haihuwa sau bakwai sannan Allah ya bata Ibrahim, wanda Allah ne shima yayi zai rayu a duniya. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba.
Ina masu wahala kullum cikin neman maganin sanyi wato infection, amma babu biyan buƙata. Kin yi na asibitin har kin gaji, na gargajiyan ma kin gwada amma babu canji. Tabbas kakarku ta yanke sa'a, domin ko ga dama a tafin hannuwanku. Muna da maganin ni'ima, maganin gyaran hips mai gida bye bye kenan. Muna da maganin gyaran nono mai gida welcome. Akwai maganin sanyi sadidan, akwai maganin nankarwa da kuma maganin rage kiba da kuma rage tumbi. Muna da turaren farin jini da kuma turaren mallaka ingantacce. Ta ɓangaren kayan ƙamshi ma ba a bar mu a baya ba. Akwai turaren ɗaki mai daɗin ƙamshi, akwai turaren kaya da kuma turaren jiki. Akwai turarurruka masu daɗin ƙamshi da kuma sanya ƙauna da nishaɗi a tsakanin ma'aurata. Ga masu buƙatar magungunanmu za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan har kin san baki shirya ba, to ki bari ki tara kuɗinki tukunna.